Mahaifina nan aka haife shi, kakana duk rayuwar shi a nan aka haife shi, Allah ya kawo shi, ya kawo mu wannan lokaci. Ba ni da wani wanda ya wuce nan. Kuma ni Bahaushe ne. Na kawo. Saboda haka wannan sarauta da kike gani gadon shi ne, ba wai na siya ba ne. Kin gane ko? Saboda haka duk wani abin da ya shafi Abuja muna ciki. Kuma abin da za mu iya cewa sai dai mun gode ma Allah da Allah ya sa FCT ta riske mu a nan. Ta same mu ne ba muka same ta ba. Kin gane ko? To godiyar Allah da muke yi kenan.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin gwagwarmayar da aka sha da irin hada-hadar kasuwanci da ake gudanarwa a wannan wuri mai albarka da
Eh to gaskiya ni ɗan kasuwa ne dama. Eh? Ni ɗan kasuwa ne. Ba irin kasuwanci da ba ni yi. Kin gane? Ina saya ina sayarwa. Kuma kin san rayuwar duniya haka yake. Ko wani lokaci ana samun canjin yanayi kasuwanci, amma yanzu komai yayi ƙasa. Ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka yanzu ba wani abin da za mu ce. Sai dai Alhamdulillah mun gode ma Allah. Duk yadda mutum ya fuskanci kanshi a kan rayuwa sai Allah da Allah. Saboda haka ni bani abin da zan iya cewa da ya wuce wannan abin da ya.
To ranka ya daɗe, ya yanayin al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku, yanayin mu'amalar ku?
Alhamdulillah, babu damuwa tsakaninmu da su. Dama laifin talaka rashin biyayya. In aka yi biyayya ina ruwan kowa ya zauna a gidan shi. Amma rashin biyayya shi ke sa ake samun matsala ga talaka. Eh, ka mutunta ni na mutunta, dole in mutunta ka. Amma in babu respect, there's no any problem between you and God.
Ranka ya daɗe, ga ka basarake, ga ka kuma ɗan kasuwa. To za mu so mu ji kamar yadda ka faɗa ɗan kasuwa ne. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin kasuwancin da kake da kuma irin ci gaban da aka samu dangane da wannan.
To, ni ɗan kwangila ne. Kuma na fara da kasuwanci. Allah ya kawo ni yau. In kika je kasuwan Karu, kin ga sababbin gini da aka yi, yawanci ni na yi su. Kin gane ko? Sarauta ya wuce ka je ka zauna kana jiran a baka. Wannan ba sarauta ba ne. Ko mulki yau ka zauna kai sai a kawo a baka kana cewa ka zauna gida.
Mulki sai da Mulki sai
A'a, eh? Ai no, ban ce miki haka ba. Kin gane ko? Amma bai kyautu ka zauna a gida ka ce kana sarauta. Eh? Kullum a kawo kana taxing ɗin a talaka. Ba ni cikin wannan.
Ranka ya daɗe, ko akwai abin da yake kawo muku koma baya kama daga fannin masarauta ko kuma fannin kasuwa?
To yanzu dai masarauta, mu ba mu da wani matsala masarautar Abuja. Ko ba gaskiya ba ne?